Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas jaruma Maryam Waziri tana buƙatar addu'o'in masoyanta, domin a yanzu haka tana cikin wani hali sakamakon haɗarin motar da suka yi da mijinta, inda a yanzu haka sun rasa babban ɗansu wanda suka haifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inda a yanzu haka jarumar tana kwance a gadon asibiti. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bayanin, ka tsaya ka saurara a dangane da lamarin rashin lafiyar Maryam Wazirin da kuma abin da ya faru da su.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi al'azim, abin nan kullun tsoro yake ƙara bani. Kusan kowa ya ga labarin cewa Maryam Waziri da ita da mijinta da ƙanin mijinta da ɗanta sun yi hatsari a hanyar su da Kaduna zuwa Kano. Allah ya karɓi ran ɗan nata mai suna Fadil da kuma ƙanin mijin nata. To babban abin da ya tsorata ni shine har an samu wasu marasa imanin, marasa wayo, sun je sun same ta akan gadon asibiti tana tare a hannun Allah, suka ɗauko hoton nata abu bakin gani suna yawo da shi a social media. Kuna tani da cewa idan tana da lafiya ta daɗi kuna yawo da irin wannan hoton nata, ko kuma tsabar tsantsagwaron neman attention ɗin social media ne? Gani ga wani kamata ya ishi wani tsoron Allah. Kowa bai fi ƙarfin wannan kaddara ta same shi ba. Maryam Waziri ta waye gari ɗanta, kun san soyayya ɗa da uwa, ta rasa ɗanta. Ƙanin mijinta ya rasu, ga uwa uba ita ma ta rasa wani sassa na halittar jikinta masu matuƙar muhimmanci ga ɗan adam. Har yanzu dai Maryam tana buƙatar addu'a a wajen mu ne. Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya, ya ba ta daman cin wannan jarabawa da Allah ya jarabce ta da shi. Babu wanda ya fi ƙarfin jarabawa daga Allah. Allah idan ya baka abu yau, in ya ga dama washe gari zai ƙwace shi. In Allah ya ga dama duk duke ka washe gari baka tashi da ko sisi ba. Dan haka idan abu ya samu da mutum kamata ya ishe ka wa'azi, ba ya ishe ka abin izgilanci ba. Sannan kuma mutuwa tana kan kowa. Wasu suna daga zaune suna yaɗa labarin wane ya mutu bai mutu ba. Domin wani ne a gefe ya fara yaɗa labarin ta rasu ba ta rasu ba, aka fara yaɗa labarin. Maryam Waziri, Allah subhanahu wataala ya baki lafiya, ya baki damar cin wannan jarabawa. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan ɗan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji wani abu a dangane da lamarin accident ɗin da jarumar Kannywood suka yi da mijinta, wato kuma Maryam Waziri. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a kan lamarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jarumar Kannywood wacce ta yi aure, wato Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila a cikin shirin fim ɗin Labarina, ta gamu da wani mummunan hatsarin mota tare da mijinta, kamar yadda a yanzu haka wannan hatsarin motar ya yi sanadiyyar mutuwar ɗansu. Inda a yanzu haka lamarin ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a yanzu haka jarumar tana kwance a gadon asibiti da ita da mijin nata, kamar yadda a yanzu haka jarumar tana cikin wani hali, inda a yanzu haka muna fatan Allah ya bata lafiya kuma Allah ya ba su ikon cinya wannan jarabawar da Allah ya ɗora musu. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan bidiyon kaɗan saurara domin za ka ji wasu rahotanni a dangane da lamarin.
Tsohuwar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da suna Laila, sannan kuma mata ga Babangida, tsohon ɗan ƙwallon Najeriya, sun yi hatsari jiya hanyarsu ta dawowa daga tafiya daga Kaduna, inda nan take Allah ya yi wa shi ƙanin mijin rasuwa. Su kuma Laila da mijinta suna nan a asibiti inda suke samun kulawa daga likitoci. Lamarin da ya faru ne inda har yanzu ba a samu cikakken bayanin me ya kawo akasin wannan hatsarin ba, amma dai fatan da jama'a muke yanzu baki ɗaya, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinsu ya ba su lafiya. Laila dai fitaccen jaruma ce wanda ya kusan masana'antar Kannywood sun santa lokaci ɗaya tun lokacin shirin Labari Na, sannan mace ce mai sauƙin kai, inda ta aure wannan fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa wanda kusan kowa ya san shi a Najeriya. Suna zaman aurensu tare da samun da ɗansu guda ɗaya, inda yanzu haka muna fatan Allah Ubangiji Ya ba ta lafiya, ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗinsu da sauran musulmai da suke kwance da ba su lafiya.
To mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda ka ɗan saurari wannan cikakken bidiyon, shi ma na san cewa ka ji ƙarin bayani a dangane da hatsarin motar jarumar Kannywood wato Maryam Waziri, inda a yanzu haka labarin hatsarin motar tasu ya yi matuƙar karaɗe social media, inda a yanzu haka masoyan Maryam Waziri suna fatan Allah ya tashi kafaɗinta. Haka zalika kuma mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa wannan haɗarin motar da suka yi ibtila'i ne da kuma ƙaddara, inda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa babu wanda ya isa ya kauce wa ƙaddararsa, inda a yanzu haka Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawar da Allah ya ɗora musu. Kamar yadda ka sani mai sauraro, kowa ya san cewa jaruma Maryam Waziri jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce ta ɗaukaka a sanadiyyar shirin fim ɗin Labarina. Kwatsam kuma sai aka ji labarin jarumar ta yi aure, inda tun bayan ta yi aure ba a ƙara jin ɗuriyarta ba, suna zaune da mijinta lafiya. A lokacin da ta yi aure, wasu da yawa daga cikin maƙiyanta sun bayyana cewa ba za ta iya zaman aure ba, inda ka san cewa dama wasu daga cikin jarumai idan sun yi aure ana bayyana cewa lokaci aka ba su za su fito, amma ita dai jaruma Maryam Waziri ba ta fito daga gidan mijinta ba, suna zaune lafiya da mijinta. Hakan ne sa ma har yanzu suke zaune zaman lafiya da mijinta sakamakon zaman amana da suke, har Allah ya ba su kyakkyawan ɗansu, kamar yadda a yanzu haka kuma ya rasu sanadiyyar wannan haɗarin motar da ya afku. Inda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji ƙan ɗan nasu, kuma su ma Allah ya ba su lafiya ya tashi kafaɗunsu. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka na haɗarin motar jarumar Kannywood ɗin da kuma rasuwar ɗan nata, wanda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar karaɗe duniya gaba ɗaya? A yanzu haka mai sauraro, muna son mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da lamarin. Haka zalika kuma muna roƙon da ka yi wa jarumar addu'a Allah ya tashi kafaɗinsu ya kuma ji ƙan ɗan nasu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.